الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Lahadi, 17 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1437, daidai da 24 ga watan Afril, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah maraukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin littafi na 50, Kitabu Sifatil Munafiqin wa Ahkamihim, littafin da ke bayani akan siffofin munafukai da kuma hukunce-hukuncensu cikin Alkur'ani da hadisi. A inda idan 'yan uwa ba su manta ba, muna tsakan bayanai akan wannan ƙadiyya, muka kutso da wani bayani mai mahimmanci a yau da yake haska mana abin da ya dace da mu na aiki ko na magana ko na tunanin zuci, musamman irin halin da 'yan ƙasan nan suke ciki na kukan ba kaza, rayuwa ta yi tsanani iri kaza, matsaloli ga sunan dai na wanda ka ji sai dai kawai kai kai hamdala. To wannan yanayi yanayi ne da ba wani wanda yake musun shi, sai dai sau da dama wasu sukan ƙara ma abin gishiri ya ƙara cwai a baki saboda kawai cimma wasu manufofi dai irin nasu, su suka san me suke nufi. To amma duk da halin da muke ciki, mun gode ma Allah. Har yau irin tsananin da mutanen Liberia suka shiga, mu ba mu shiga ba. Irin matsalolin da mutanen Rwanda suka samu kansu a ciki, da Congo Brazzaville ne ina ne, da Sudan na Kudu, Sudan ta Kudu, da matsalolin da Somalia ta tsinci kanta a ciki, da matsalolin da Mali, ga yaƙi, ga yunwa, ga taɓarɓarewan jagoranci suka samu kansu a ciki, mu ba mu samu kanmu ba. Matsaloli ga su nan, kalli bala'in da ake a Afirka ta Tsakiya, mun gode ma Allah, ga yunwa, ga kisan musulmi, ga tashin hankali, abubuwa marasa daɗi, gwamnati ta kasa zama. Yau shekara nawa Somaliya ba su da gwamnati? Mu sai muka gode ma Allah. Menene abin da ɗan Najeriya ya fi kuka da shi? Shine a ce man fetur ya tsada ko? To zai kasa yi, ba kowa ne ke amfani da man fetur ba. Wani zai ce to amma ai ana yin dakon kayan da ake ƙara kuɗi ake tsawwala shi. To yanzu in man fetur ya sauƙi shi kenan gama kuka? Waɗannan abubuwa jama'a, abin da ake so da mu shine bayan mun mai da al'amarinmu zuwa ga Allah, to mu riƙa kallon waɗanda mu muka fi, sai mu gode ma ni'iman da Allah ya mana. Ku kalli irin kisan ƙabilancin da ya taso a Hutu da Tutsi, irin yadda suka riga kashe kansu, ba abinci, ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali.
A irin wannan yanayi mai naƙuda ya za ta yi? Tsoho tukub da bai da ƙarfi ga rashin lafiya ya zai yi? Ya kake tsammanin halin da 'yan 'ya'yansa ƙanana suke ciki a irin wannan halin? Kai Allah maɗaukin sarki duk ya raba ka da wannan. Matsalanka shine shinkafa ta ƙara kuɗi, 'yan abun masarufi sun ɗan hau kaɗan. Dai idan aka sami irin wannan hali da irin wannan yanayi, to abubuwa sukan canza irin wannan. Kamar yadda na gaya muku, mu ba abin da ya dame mu da saɓanin masu saɓani a cikin siyasunsu. Abin da ke damunmu shine kada mutanenmu su yi asarar ladan da ake samu a irin wannan halin. In aka samu kai a irin wannan yanayi, to akwai lada mai yawa da Allah maɗaukin sarki yake ba duk mutumin da ya yi haƙuri. Kuma ana gane ka yi haƙuri ne idan baka sake baki kana ta surutu ba, kana ta ƙorafi, kana ta soke-soke da soke burutsu. Idan ya tabbata a baya kayi abin da ake kiranka a yanzu shine ka tuba, sai ka bari, sai ka ba abin da Allah maɗaukin sarki ya ce maka ka yi. Dama Allah ya gaya mana zai jarraba mu da wani ɓangare na tsoro, da yunwa, da na ƙasan dukiya, da mace-mace, da lalacewa amfanin gona. Ba na tsammanin waɗannan abubuwan gaba ɗaya Allah ya jarabce mu da su, amma haka ya gaya mana zai yi. Amma ƙarshe sai ce waɗanda za ka yi mu bishara cikin al'umman da irin waɗannan wahalan zai samu su yi haƙuri, to su ne masu yin haƙuri kaɗai. Amma sauran al'umman da za su yi gajen haƙuri, to kakkai musu bishara, rabu da su. Ga salatin Allah, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ula'ika humul muhtadun. Waɗannan abubuwa guda huɗu babu wanda zai same su sai wanda ya haƙuri da irin wannan halin. Bushara, ita wannan busharan an kawo ma ita a dunkule, amma mai da mai ke cikinta Allah ne ya sani, sai kuma kai da za ka ga kwaran yawan a gaba ba daɗewa. Sannan Allah zai maka salati, ka san daraja da yawa da ladan salatin Allah. Sannan Allah zai ji kanka. In Allah ya ji kanka, wannan jin kai zai shafi duniyanka da kuma lahiranka. Sannan Allah ya tabbatar da kai ɗin nan shiryayye ne. Ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya zama shiryayye. Irin wannan hali da irin wannan yanayi ya taba annabawa da waɗanda suke tare da su. Wannan an gaya mana, wa zilzilu hatta ya ƙular rasula walladina amanu ma'ahum mata nasrullah ala inna nasarallahi qarib. Wani matsalar na yaƙi ne, wani matsalar na zaluncin waɗanda suke adawa da annabawan ne da manzanni da mabiyansu. To duk mutumin da yake zalunta, kai za ka ce je gona ne? Akwai yunwa, akwai wahala, akwai rashi. Haka sahabbai suka haƙura a ƙarƙashin makircin munafukai da suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Ku daina kai agaji wajen duk wanda yake tare da annabi har sai sun ji wahalar rayuwa sun tsere. Duk wannan bai sa sabon manzon Allah sun ja da baya ba. Shi yasa wannan hali da wannan yanayi, mu sani Allah madaukin sarki yana jarraba mu ne. Abinda 'yan ƙasan mafi yawa suka ce suna so, to shi Allah maɗaukin sarki ya ɗauka ya ba su. To don su san darajan wannan abin, sai Allah maɗaukin sarki sai ya jarraba su. An gane? Misali da a ce abin da suka zaɓen kai tsaye sun fara ganin haja-haja ne, sun fara ganin yalwa, abubuwa ya zo masu, to shagwaba za su fada ciki, sai zama kamar irin 'ya'yan gate ɗin nan, ɗan hajiya ko ɗan shagwaba. Bayan da kunci ya zo, bayan daɗi, sai ga sun shiga matsala. Amma gara kuncin ya fara zuwa, daga baya in daɗi ya zo sai ka san yadda za ka adana da kyau. Ba ka ganin kazan gida ta fi kazan bature hikima? Kuma ku lura da wannan ba? To ina gaya muku, wallahi bakinmu ya saba roƙon Allah, zuciyanmu ta saba dangana da mai da al'amura wajen Allah, sannan tunaninmu Ya saba tunano mana ni'iman baya, abin da Allah ya mana a baya, ba ƙarfinmu ba, ba hikimanmu ba, ba dabaranmu ba, ba ƙwatowa muka yi ba, Allah ne ya mana da kanshi. To don yanzu yana jarraba mu kawai sai mu kasa haƙuri, sai mu yi haƙuri, gaba tafi baya yawa. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Kuma mai ta jagorori fatan alkhairi, mai ta ƙoƙarin nuna ma al'umma inda ya kamata a bi da halin da ya kamata a kasance. Yanzu misali, yana daga cikin alherin canjin da aka yi, ita kanta jam'iyya tsohuwa mai mulki a da, irin tsare-tsaren da suke faɗi a yanzu da mataka-matakan da suke ɗauka, in ka gani za ka ce ya yi kyau, canji ne ya haifar da shi. Da ba a yi canji ba, irin waɗannan abubuwan da suke faɗa a yau za su faɗa cewa duk wanda ya san ya ci hanci da rashawa, to a gaba ba za su sa shi ba. Wannan alheri ne. Kenan zaɓe na 2019, to za a sa tsarkakan mutane ne a abin da muke hasashe har zuwa ta 2020 da nawa da uku, to za a sa mutanen kirki su zama sun jagoranci al'umma, saboda kowa zai riƙa tacewa ne, domin yanzu in ba tataccen aka zo da shi cikin al'umma ba, to al'umma ba za su zaɓi wanda yake gurɓatacce ba. Wannan yana daga cikin alheri ai. In mun tuna wannan, sai mai haƙuri da halin da muke ciki. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya taimaka mana. To in ba manta ba, a jiya mun karanta hadisin Ubaidullahi dan Mihsan al-Ansari al-Khatmi, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce: man asbaha minkum aminan fi sarabihi, duk mutumin da ya wayi gari yana cikin aminci, misali tun daga gidan shi, unguwan da yake raye, gundumansu, ƙaramin hukumansu, garinsu da yankinsu, yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin natsuwa, babu abin da ke dugunzuma al'amarin shi ya dama mai harkokin shi, mu'afan fi jasadihi, sannan yana da lafiya a jikin shi, ba marili ne da yake kwance ras ya rabke a gadon asibiti ba. Don ba ka rasa mutum da ɗan damuwa a jiki ai, ɗan zazzaɓi, masassara, ciwon kai, da ɗan mara da shaƙo haka, ba ka raba ɗan adam da wannan ai. To amma a ce kana da lafiyan da ba kwance kai a asibiti ko kwance kai a gida ya hana ka mururi ba. Inda hukutu yaumihi, kuma annabi ya ce yana da abincin wannan yinin. Bai ce kana da abinci ciki a sto ɗinka wanda za ka wayi wata 6 ko shekara guda kana ce abincin yau na safe, na rana, na dare. Annabi ce faka annama hizallahu duniya biza firiha, wannan kaman an tattara mai duniya ne kwanta da kwarkwatanta aka bashi. Kaga abincin yini. Kar ya zama mu kullum tunaninmu abinci abinci. Eh, abinci na da mahimmanci a rayuwar bil'adama, amma mu dubi wasu ni'imomin da Allah ya mana wanda wasu mu bai masu ba. Yanzu ka je asibiti ka ga irin yadda al'umma suke kwakwance, ba su da lafiya. Su ba ta abincin suke yi ba, su ba ta man fetur suke yi ba, su ba ta tashin abubuwan masarufi, su lafiya ma suke nema. Kai Allah ya baka lafiyan nan ba silanka. An gane? Yanzu ka je wasu ƙasashe ka ga yadda suke fama da tashin hankali. Kai yanzu kana rayuwa a ƙasanka lafiya lau, baka da wata matsala. Wanda da za a ce su su zauna yadda kake zaune lafiya, to da sun gode ma Allah. An fahimci wannan? A yankin ƙasan kuma akwai waɗanda suke rayuwa ba cikin jin daɗi ba, to amma kuma haka suke rayuwan. Kai abin da ka rasa ɗan kaɗan ne. Mutane suna da overconfidence ne. Su abin da suka ɗauka shine ana cewa an yi sabuwar gwamnati, to kowa zai miƙe ƙafa a riƙa ɗibo abinci daga Abuja ko daga Kaduna ko daga gwamnatin jihar Kano ko Katsina ko Taraba ko ina ko ina, ana zuwa ana ba mutane kyauta suna ci.
Abin da mutane suka ɗauka kenan, za a zama kawai cima banza, kowa ya kwanta a ɗibo a miƙa mashi. Ba zai yiwu ai haka ba ai jama'a. Ku dai ku yi haƙuri, muna fatan al'amari zai yi kyau. An gano wannan da kyau. Mu abin da ya dame mu shine hadisan nan da Annabi ya faɗa, kuma halin nan da surutunmu ba zai canza shi ba, ƙorafinmu ba zai canza shi ba, ƙunƙuni da gunagunin da muke ba zai canza shi ba. To kawai mu yi haƙuri, mu nemi yardan Allah maɗaukin sarki akan kowane hali da kowane yanayi. In ya wuce za mu ci riba biyu ne ai. An gane? Riban farko, riba na mun yi haƙuri za mu samu lada, wannan yana tattare da alherin duniya da lahira. Riba na biyu, abin da ke damun mu yau mun ga ƙarshen shi. An gane wannan da kyau ko? Shi na magana ya ƙare. Domin babu wani yanayi da wani hali da za a ce wai wannan yanayin da halin ya zama na dindindin, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai Allah baya haka. An fahimta? Annabi da sahabbai sun samu kansu a halin da kafiran Makka suka sa musu dokan ta ɓaci. Suka je suka yi watanni 10 a bayan garin Makka, ba abinci, ba abin sha, ba sutura, ba magani, ba komi, rayuwa ta musu kunci. Da suka yi haƙuri, lokacin bai zo ya wuce ba. Waɗanda suka zalunce su sai da suka komo ƙarƙashinsu, sai da Allah ya ɗaga su, ya nuna ma duniya waɗancan azzaluman yau ba kowa ba ne, su ne wanda yau suke neman ma a taimaka musu. An gane wannan da kyau ku? Shi yasa in kun bauta ma Allah yanda Allah yake so, Allah zai amintar da ku, zai azurta ku, sannan zai ɗaukaka al'amarinku. Allah ka sa mu dace a haka. Mahala ya ce wa yashhadu li hazal hadis qawluhu ta'ala, abin da zai mara ma wannan hadisi baya ya ƙara mai ƙarfi, faɗin Allah maɗaukin sarki, falyabudu rabba hazal bait. Allah maɗaukin sarki ce to su fa bauta ma ubangijin wannan ɗaki, alladhi at'amahum min ju'in, wanda shi ya ciyar da su wanda a baya da suke cikin yunwa. Au dama shi Allah ne ke ciyar da mayunwata ko yake ba waɗanda suke kamfan abinci abincin da za su ci. Ashe Allah ne. Jama'a kuna fahimta? Mun yadda Allah ne? To in muna son Allah Maɗaukakin sarki ya ciyar da mu wannan yunwa da rashin ya baya baya da mu ya nesa, to mu bauta ma ubangijin Ka'aba. Duk wanda yake shirka a cikinmu ya bari, dan da hannun shi wajen zafafa halin da mutane suke ciki. Domin duk mutanen da ke shirka ƙara fusata Allah maɗaukin sarki suke yi. Abubuwan da suke so su samu ingantacciyar rayuwa, sai Allah ya dagwalgwala rayuwan. Da za ta tsaya a kansu to da da sauƙi, ba za ta tsaya a kansu ba, sai ya zama har waɗanda ma ba su jawo ba ta shafe su, a bisa ƙa'idan wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinan da in ta tashi kwararowa ba azzaluman da suka taɓa ta kaɗai za ta shafa ba, kowa za a ɗiga mashi. Haka 'yan bid'a suna da hannu wajen tsawwalan wannan halin, da azzalumai da fasikai, kai ta lissafi har 'yan son zuciya a addini duk sun shigo cikin nan. So ake kowa ya bar abin da yake mara kyau ya koma ya bauta ma ubangijin Ka'aba. Haka Allah maɗaukin sarki ya gaya ma Ƙurayshawan Makka, cin da Allah ya ciyar da su da ko ba su da abinci, ya ciyar da su da suna cin abincin babu daɗi, ya amintar da su, shine wa amanahum min khawfin, ya amintar da su daga tsoro. Shi yasa wancan hadisi ya ce idan ka samu aminci a inda kake zaune, sannan kana da abincin yininka, sai hadisi ya ƙara sharhi da cewa kana da lafiya a jikinka, to duniya ta samu. Sotu Quraishin daga aya ta 3 zuwa aya ta 4. Ita wannan ayan ta bayyana mana irin yadda Allah maɗaukin sarki ya maƙorai shawa ta goma shi, ya ba su lafiya a jikinsu har suka riƙa yawon fatauci waje-waje, ga arziki a hannu, Na iya zuwa fatauci da safara. Allah maɗaukin sarki ya masu wannan 19 na arziki. Duk abin da ake so in sun ci wannan arziki na Allah, to shine su bauta mashi. Idan kuka yi baya-baya da bautan Allah, to Allah maɗaukin sarki zai iya jaraba ku da nau'o'in jarabawa iri-iri. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ma'ala ya ce fa'iza kanal muslimu aminan fi mahallihi, idan musulmi ya zama yana cikin aminci a inda yake zaune a mahallin shi, sahihan indahu min alquti, kuma yana da lafiyan jiki, sannan a gidan shi akwai abinci ma fihi an su'alin nas, wanda abincin ya wadatar da shi, bai je yana roƙon mutane su ba shi ba, fa huwa fi ni'matin azima, wannan ya shiga cikin ni'ima babba. Da Allah, ko a cikin nan akwai wanda yake zuwa gidan makota yana cewa bai yi abinci ba a bashi? In akwai, ƙila ba su kai 1 bisa ɗarinmu ba, in ma akwai. Kuma in ka bi kowane gari da kowace unguwa kai bincike, za ka ga waɗanda suka samu kansa irin wannan rashin su ne 'yan kaɗan. Waɗanda ba su da wannan hali, halin bai tare da su, su ne mafiya yawa ai. An fahimta? Kuma kafin ka samu mutumin da bai da shi ɗib, za ka daɗe. Ko da bai da abincin, za ga Allah ya ba shi lafiya, kuma za ga yana zaune cikin aminci. To cikin uku ya rasa ɗaya, bai kamata ya gode ma Allah ba? Shi ma ɗayan da ya rasa, kar ya zauna, ya miƙe. Saboda ga can mun karanta, annabi da sahabban shi sanda suka shiga halin rashi, zama suka yi? Miƙewa suka yi. Allah madaukin sarki ya taimaka mana. Malai ce wa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce kad aflaha man aslama, ya rabauta duk mutumin da ya musulunta. Mun gode ma Allah da ya yi mu musulmi. Wannan ni'imar musuluncin kaɗai ta isa. Duk inda ka ji an yi bayanin falahi ga wanda ya musulunta, abin da ake nufi duniya da lahira ta yi mai kyau. Wa kana rizquhu kafafan, arzikin shi ya zama wadatacce ne gare shi. Abin da ake nufi da wadataccen arziki, ba arzikin da wai ka tara har ma lissafi ya gagare ka ba, yabo ba fallasa. Kai dai ba mai arziki ba, kai kuma ba matsiyacin da kake zuwa bara ba. Rizquhu kafafan. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, sai kuma Allah madaukin sarki ya sa ma qana'a na abin da ya baka da baiwan da ya maka da alherin da kake da shi. Ɗan abin ya wadace ka, ba kana hangen tuwana ya fi ni ko suwana suna da abin da ba ni da shi ba. Me ya sa ka wannan hange-hangen da wannan leke-leken? Duk abin da ya zama gama gari, to kawai ka yi haƙuri da wannan yanayin, zai wuce. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi. Alkafaf, mala ce huwal kifaya min gairi ziyadatin wala naqasin. Abincin kai dai da kake da, ba a kallon ka a ce kana cikin mawadata, sannan kuma kai a zuciyanka ba ka jin kai kana cikin kaskantattu, to arziki ya gama haɗuwa a gare ka tsaf. Allah ya taimake mu. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, ka sa wanda ke damun mutane ne, su so suke su ga suna da kuɗi, ya biya ma kamar mutum 10 aikin haji, ya sai wata danƙarerriyar mota, ya samu wani filin Allah ya share, ya zuba wani nagartaccen gini, kullum gidan shi ana biki, ko dai ya ƙaro aure ko matan shi ta haihu. An fahimci wannan da kyau ko? Yana wajen tela ana gwada shi a kullum safiya. To wannan shi yake ɗauka arziki. In bai samu wannan ba, to gani yake fa shi ba yana cikin arziki ba ne. Fatan shi shine garin Allah ya waye ya ga an cika abinci iri-iri a kan tebiri yadda ka san ɗan bature, haka yake so. To shine arziki. To shine ana ake gaya maka ba wannan ne kaɗai arziki ba, halin da kake ciki ma a yau shi ma arziki ne. Saboda ka gode ma Allah, wannan godiyan ƙari zai zo. Sannan ka yi haƙuri idan halin da kake ganin kana ciki ya gaza gejin da kake son ka kai, haƙuri za ka yi, Allah zai kai ka wannan lokacin.
Amma raki da surutu duk ka gama, ba dai zai canza maka dai halin da yake ciki ba, ko zai canza? Why not? Ka yi haƙuri. Allah maɗaukin sarki ya taimaka mana. Shine malai ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bitu layaliya mutatabi'a tawiyan. Annabi yakan yi kwana da kwanaki cikin shi a motse, ba ko da ƙwayan hatsi a ciki. Annabi da kanshi. Wani zai ce, malam, baka je wani waje ne ka ga yadda mutane suke cikin halin rashi, kai ba ka da tausayi ne? Na fi ka tausayinsu, ni na sani, kai ma ka san haka. Amma abin da ni nake kallo saɓanin abin da kake kallo ne. Kai so kake kullum ka sa zuciyarsu ta ƙara mutuwa, ni kuma so nake a boosting zuciyar ta ƙara yunƙuri, ta himma. Kullum so kake su zama alyadul sufla, ni kuma so nake su yunƙura su zama alyadul uliya. Kai kullum so kake su tsokana Allah, ni kuma so nake Allah ya gansu masu dangana da ƙana'a da haƙuri. So nake su zama masu gode ma Allah, kai kuma so kake ka riƙa sa su su kar ka kai ƙaran Allah. An gano wannan da kyau ko? Ni ƙoƙari na shine in haɗa bayi da mahaliccinsu, su gane cewa mahaliccinsu ne ke yi, ba gwamnatin wane ko gwamnatin su wane suke yi ba, abin daga Allah ne. Kai kuma ƙoƙari kake kamar da su mushrikai, su riga ɗauka su wane su wane ne za su yi, ba Allah ba. Kaga akwai bambanci tsakanin manufofin da kuma tunanin da kuma aikin. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimaka mana. To sai ke cewa wa ahaluhu la yajiduna asha'an. Iyalan gidan annabi a irin wannan yanayi, ɗan abincin ma da za su sa a baki to ba su samu. Matan shi duka, 'ya'yan shi duka, da duk waɗanda ke rayuwa ƙarƙashin shi, ɗan abin da za su kai bakin salati sai su kwana da kwanaki ma babu. Wa kana aksaru khubzihim khubza sha'ir. A wancan lokacin fa waina ne na sha'ir, kamar ka ce wainan masara, amma ba su da kuɗin da za su iya siye. Waɗanda za su iya siyan su kawo masu koda kyauta, su ma ba su da shi. Haka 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 ake rayuwa. Amma ga wai ɗan Najeriya yana iya zuwa ya ci balangu, yana iya zuwa ya ci tsire, yana iya tasa kifi gaba gaba, yana abun nan, ya je ya sha shayi da kwai da indomi. Wannan ya kamata mu gode ma Allah fa. Idan yunwa ta yunwa, ba ka ganin wanda yake ma yin shayin da indomi ɗin da kaza, shi ma ta kan shi yake yi. In yunwa ta yunwa, ba ka ganin mai balangu ko mai tsere ya kasa. An gane wannan da kyau? Saboda na rantse da Allah, in ya kasa mutane za su wawushe su cinye su gudu, saboda yunwa ta yunwa. Idan yunwa ta gaske ta zo, doka da oda ba ta aiki. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. Kakka zama ci ma zaune, ya zama kai kullum ƙoƙari kake a baka, har ɗabi'an ka ya zama ɗabi'an wani ɗan Nijar. Shugaban ƙasar Nijar ya ce ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar. Sai ce kaga alhamdulillah, shugaba ya taimaka. Kaga mummunan fahimtan maganar manya. Madadin ya je tambaya a mai fassara, sai tafi shagon sai da abinci, duk wani nau'in abinci ya sa aka kawo mai. Abincin da kuɗin shi ne ba zai iya cirewa ya bayar ba, ya siya ya ci. Aka kawo mai, ya zauna ya ci, ya sha lemu, ya sha ruwan sanyi, hankalin shi ya kwanta. Yayyan kwar zai fita, aka ce kuɗi ci. Ba ku jin maganan manya. Ku ji shugaba Muhammadu Yusufu ya ce ɗan Nijar ya ciye da ɗan Nijar ba? To ainihin ɗan Nijar ne ko kuma 'yan Nijar ne, saboda haka ya ce ku riƙa ciyar da mu. Kaga mummunan fassara kenan. Abin da yake nufi, ɗan Nijar ya noma ya ci, ya saida ma 'yan uwan shi su siya, su ma su ci. Abin da yake nufi kenan. To mu abin da mu ma muka sare a ƙasar nan shine irin wannan. Mu miƙe kafa kawai, gwamnoninmu da shugabanninmu su riƙa kawo mana abinci muna ci a bulus. Dama ana yin haka? Ba a haka yi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rawahu Tirmidhi.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin. In kun fahimci abin da nake gaya muku a karatun da ya gabata, abubuwa ne za a zo za a sauwaƙe su, za a ba da ayyuka iri-iri na ƙwadugo da mutane in dai ka cire girman kai za ka samu, za ka yi, kuma ba za ka samu matsala ba, za ka samu arziki, za ka gyara cefanen gidanka, amma ƙarƙashin wani abu da ka yi. Sannan za a sauwaƙa farashin al'amarin kiwon lafiya da farashin kuɗin makaranta na yara da abubuwa iri-iri. Ƙaramin kuɗi zai zo nan gaba yana maka manyan abubuwa, amma fa sai kai aiki, sai ka tashi ka miƙe, don gwamnati ba za ta yi maka komi ba. Ni abin da nake son ku fahimta kenan. Yanzu ba addini nan muke yi ba, ba mu ke yin abinmu da kanmu ba, ai mu muka sa kanmu. Ka ɗauka kai ma cikin abubuwanka za ka yi aikin sa kai, daga yadda Allah maɗaukin sarki zai inganta abinka. Allah maɗaukin sarki ya taimaka mana. Fihi sabarihi alal ju. Malicin kun kalli wannan hadisi za ku fahimci annabi yana da matukan haƙuri akan yunwa. Wa fihi fadilatin li azwajihi bi sabrihinna ala dhalik. Sannan akwai bayanin falalan matan annabi ta yadda suka iya yin haƙuri a bisa irin wannan hali, duk da damuwan da halin yake tattare da shi. Mala ya ce an Fudalat bin Ubaid anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana idza salla bin nasi. Annabi Fudala ya ce a lokaci da yawa idan ya jagoranci sallah a masallacin shi, ya khirru rijalun min qamatihim fi sala. Ana tsaye ana sallah sai ga wasu daga cikin mamun sun yanke jiki sun faɗi rijib, can ka ji ya rab, wani ya yanke jiki ya faɗi cikin sahu kawai. Min al-khasasa, saboda matsananciyar yunwa. Da Allah da kake cewa akwai matsala a masallacin kuwa da waye taɓa faɗi saboda kawai yunwa ta ci ta cinye ya rasa yadda yake. An gane? Wani zai ce to ba ka ganin mutane suna tafiya suna sumbatu, ai ko kuɗi mutum yake da shi na wannan sumbatun ai. An gane wannan da kyau ko? Nau'i ne na hauka da mutane suke a wasu awanni ko su mintoci na rayuwarsu. An gane wannan da kyau ko? Kowa na wannan. Ko da kana da abincin shekara 20 a aji, komi ya ji, kila ba maki matanka ta bata maka rai, ba za ka san da wannan maganan da ke zuciyanka yake fitowa ba. Haka ne? Ba talauci kawai ke sa shi ba, damuwa ke sa wannan abin ai. Kana da kuɗi ka tura su ba su dawo ba, sai sa ka surutai, ka yi jarabawa kana tsammanin za ka ci ko ba za ka ci ba, an je interview an yi an gama, duk wannan na iya sa ka waɗannan surutan da mutane suke yi. An gane wannan da kyau? Ba a ɗaukan abu ɗaya a ƙala mai a ce wai shi ne, san ba a yi. Allah ya taimaka mana. To a sabon annabi, a masallacin Annabi shine limamin, amma kuma za ga sahabbai suna yanke jiki suna faɗi saboda yunwa. Kuma mu ba mu taɓa jin wani daga cikinsu ya ce laifin annabi ba ne, ba shine shugabansu ba. Sun fahimci halin da ake ciki ne, kuma sun gane halin zai wuce. Kuma a cikin wannan halin ne annabi zai ce a zo a je jihadi, kuma su ji. In kai ne ga cewa bancin ba, Allah ya kiyaye. Kana faɗin haka sai a saka ka cikin munafukai. Gana ya ƙare, dole ka zama ɗan sami'ina wa ta'ana kawai. Malai ce wahum ashabu suffa, su ne waɗannan ashabu suffa, marasa rigunan nan da makaranta a baya, marasa takalma da hulunan nan, kuma ga su, su ne yunwa ke zubar da su. Hatta ya ƙolal a arab, har sai ka ji ba ƙauye wanda bai san su ba yana cewa ha'ula'i majanin, ko waɗannan mahaukata ne. Eh, ya ana sallah kana faɗi? Ka ga ba ƙauye shi ya ƙoshe yake, ya yi noma ya ciye kat, ba abin da zai kayar da shi, shi sa ma ya shigo unguwa, ya shigo gari siyayya. Kun gano wannan da kyau ku? Ya ga wasu yanke jiki sun faɗi, ya ɗauka hauka ne, ba mahaukata ba ne. Shine fa'iza salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallaman sarrafa ilaihim, ana ƙare sallah sai annabi je ya same su, faƙala ya ce lau ta'lamuna ma lakum indallahi ta'ala, ce da kun san abin da Allah madaukin sarki ya tanada muku, la ahbabtum an tazdadu faqatan wa hajatan, Da za ku so ma Allah ya ƙara muku talauci da shiga cikin halin kuncin buƙata. Amma ɗan adam bai yadda da me da wahala, saboda ba a gina ɗabi'an shi da zuciyan shi akan san irin wannan yanayin. Amma da sun san alherin da Allah ya tanada masu, da sun yi gurin haka. Wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito shi. Alkhasasatu ya ce alqana'atu wal ju'u shadid, mutum ya zama alfaqatu, talauci da yunwa mai tsanani. An gane wannan? Yunwa da za ta sa ka gari na juya ma, ta sa maka ciwon kai da mutuwan jiki, jiri na ɗaukanka. Yanzu wane ne ya taɓa shiga irin wannan a watanni 10 nan da suka wuce? An gane? Allah madaukin sarki ya taimaka mana. Wa fi hadha alhadith alhassu ala sabr ala alfaqri. Wannan hadisi a cikin shi akwai kwadaitar da mu cewa mu fayi haƙuri akan irin halin talauci da muka samu kanmu a ciki, wa dhiqal aishi, da kuma kuncin rayuwa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ce innahu man yattaqi wa yasbir, ka sani duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah madaukin sarki ba zai tozarta ladan masu kyautatawa ba. Abin da ake neman mu shine mu ji tsoron Allah akan abin da za mu faɗa ko za mu aikata, sannan mu yi haƙuri a cikin halin da muka tsinci kanmu na damuwa da rashi da tsawwalan kayan masarufi. In mun yi wannan to ka kyautata, Allah maɗaukin sarki ba zai tozarta ladan da zai baka ba. Aya ta 90 cikin Sotu Yusuf. Wa an Abi Karima al-Miqdad bin Ma'ad Yakrib radiyallahu anhu qal سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. Abu Karima ya ce ya ji annabi yana cewa ma mala adamiyyin wi'a a sharran min batanin, ɗan adam bai taɓa zuwa da buhu cike da sharri irin cikin shi ba. An gane? A duniya kaka kai ba ka da matsala irin me? Cikinka. Cikinka ne problem ɗinka. Shi injin niƙa ne, duk abin da ka samu ka loda mai sai ya niƙe ya zubar, ya ce kawo. An gane wannan? Me ke sa ka kullum kake faɗa da matanka? Shine akwai kawo a ciki. Me yasa ba ka faɗa da budurwanka? Ai ba kullum take cewa ka kawo ba. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Ya ga daga sani ba ni ba ni sai Allah, ba ni ba ni sai Allah. To cikinka babu masharrancin abu a tare da kai irin shi. Cefanen nawa kake ma kunninka? Cefanen nawa kake ma idanka? Hancinka da bakinka, hannayenka da ƙafafunka, cefanen nawa kake masu? Amma ciki fa sai ka bashi da safe, ka bashi da rana, ka bashi da daddare. Yana ganin mai yalo ya ce maka yana so, in ya ga mai gauta ya ce yana so, in ya ga mai kaza ya ce, kun gano wannan da kyau ku? Ce yana so. In ka zauna lafiya a gidanka, ka kai abinci ne. To wi'a'u shar shine albatan. Bi hasbi bin adam ukulatun yaqimna silbahu, ya ce ya isa dan adam ya zauna lafiya da cikin shi, ya dan sami yan lomomi wanda zai ji ya dan watsake, ba sai ka ci kayi kat ba. Shi yasa in ka samu kanka irin wannan hali da ake cewa abun masarufi yayi sama, to ka dan rage sanwa. An gane wannan da kyau ku? A dan rage sanwa domin al'umma sai ya zama sun yi balansin ɗin rayuwansu. Fa in kana la mahala, in ya zama lalle sai an ci abincin ya yi gare ka, to ka kasa cikin uku. Fa thulusul li ta'amihi, 1/3 a jefa 'yan lomomi ciki. Wa thulusul li sharabihi, 1/3 kuma a danne shi da ruwa. Wa thulusul li nafasihi, 1/3 kuma ka bar wajen numfasawa. An gano wannan? Sai ka ɗan ji ka ɗan kyas haka. Ba lalle sai ka ci ka ƙoshi irin yadda kake yi da a ce wani miƙe ka ce to bari ɗai cikin nan ya ɗan sarara. Ana shiga irin wannan yanayin, ka ji shawaran da annabi ya baka, fa in kana la mahala, to ga yanda za ka yi. To duk waɗannan shawarwarin na annabi mun aji, mun koma hayaniya a rediyoyi da mujallu. Allah shi kyauta. Rawahu Tirmidhi, wannan hadisi al-Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito shi.
Wa an Abi Abdullah Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qal ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce annabi ne ya aike mu, wa ammara alaina Aba Ubaida bin al-Jarrah, sai annabi ya sanya mana jagora, shugaban tafiya, shugaban ayarinmu, Abu Ubaida bin al-Jarrah. Na talaqqa airan liquraishin, don mu je can nesa mu tattaro bayanai da kuma tare ayarin Ƙuraishawa. Wa zawwadana jiraban min tamrin, sai annabi ya ba mu ɗan tumbi haka, ɗan buhu da cike da dabino. Lam yajid lana ghayrahu, annabi bai da wani abin da zai ba mu sai wannan. Gwamnati ce fa, iyakan abin da ya ba su kenan, kuma za a je tare ayari ne. Fakana Abu Ubaida yu'tina tamratan tamratan, kullun garin Allah ya waye sai Abu Ubaida sai ɗauko dabino ɗai-ɗai ya ba mu. Shine abincin safe, shine na rana, shine na dare, ya rage naka. Idan ka murƙushe shi to ka nemi wani abin da aka ci da rana ko abin da aka ci da daddare, iyakan shi kenan. Faƙila, sai aka tambayi Jabir ɗan Abdullah, a'a, kaifa kuntum tasna'una biha, wai ku koya kuke da wannan dabino ƙwaya ɗaya ku rayu? Qala, ya ce na musuha kama ya musu sabe, ya ce tsotso muke, in kaɗan tsungule shi, kaɗan cije shi haka, kaɗan ji ɗan zaƙi-zaƙi, sauran sai ka ci gaba da mamala da baki kamar yadda yaro ke mamala abu wanda ba zai iya taunawa ba in aka sa mai a baka, haka za su ta tsotso. Kun gano wannan? Summa nashrabu alaiha min alma, idan mun ci mun ci kaɗan sai kuma mu samu ruwa sai mu haɗa. Kaga yanayi ya kai yanayi ku. Fatakfina yawmana ilallai, ya ce kuma wannan dabinon ƙwaya ɗaya wallahi yana wadatar da mu har zuwa dare. Wa kunna nadribu bi isiyina alkhabata, kuma mukan sa sandunanmu sai mu karkaɗo ganyen bishiya. Summa na bulluhu bilma, sai mu ɗan wanke mu jiƙa shi da ruwa, fa na akuluhu, sai mu riƙa ci. Sabon manzon Allah yanzu a ƙasar nan saboda yunwa da tsadan man fetur akwai wanda yake zuwa ya karkaɗo. To ga dai bishiyoyinmu ina ganin sa da ganyensa lahiya lau, ban ga wata ƙwaya ɗaya da aka ce mutane saboda yunwa sun cinye ta ba. Sabon annabi ne wanda sun fi ka sun fi ubanka, sun fi ni sun fi ubana, haka ne? To amma fa suke cikin wannan halin, amma ba mu ji sun zargi daidai da Abu Ubaida ba, ballantana mai gidan kowa da kowa. Ci ganye suke ci. Ƙala wanka ta'ana ala sahilil bahar, ya ce muna cikin tafiya kwatsam sai mu ganmu a gaban teku. Farufi alana ala sahilil bahari ka hay'atin kathibi dakham, kawai sai muka hango wata dabba yadda ka san tarin yashi, shirgegen abu a gabanmu. Fa'atainahu fa'iza hiya dabbatun, muna matsawa kusa sai muga ai wata dabba ne tudu a al'ambara, wanda ake kiranta da al'ambar. Kun gane wannan da kyau ku? Irin katon kifin nan ne wayan. Faƙala Abu Ubaida, Abu Ubaida ya ce mai ta mushe ne, kowa ya daga hannun shi. Sun makala ya ce la'a bal na hannu rusulu rasulullah, mu 'yan saƙon annabin Allah ne, wa fi sabilillah, kuma mun fito aikin Allah ne, wa qad amma dai mun shiga halin buƙatu, fakulu, babu laifi ku ci. Kaga ijtihadi kenan. Faqamna alaihi shaharan, nan muka zauna muka mimmike kafa, in ji Jabir dan Abdullah, wata guda suna cin wannan. Wani hannu 300, mu 300 ne. A tasa minna ce sai da muka yi ƙiba muka yi lukui-lukui. Mun gano wannan da kyau ko? Yasa in kai imani mai kyau Hatta fatan jikinka sai Allah ya gyara maka shi. Yadda da amince ma annabi ne yasa suka fito ji. Don Allah, waɗannan mutanen sun fito halin kunci ko ba su fito ba? Kun ga alheri akan hanya. Ba yanayin da zai dimanta. In dai dama kai matsalanka tuwo ne ko ka haƙura, za ka samu tuwo mai daɗi. Matsalanka kenan. Allah ba zai baka cikin matsala ba. Ji yanzu daga dabino an koma mai cin kifi mai daɗi. Su wajen 300 wata guda suka yi sai da suka yi lukui-lukui. Wala kadara aituna nagtarifu fi waqfi ainihi bil kilal ad-dukhun. Yace har garuwa muke yi. Kun gane, za mu je da manya-manyan jarakuna a kwarmin idon kifin, inda idan an a jikin kifin ba ake gasa kifin. Kifin suke sa ma wuta, shi kifin jikin shi shine makamashin da ke gasa kanshi. To man kifin da ke gangarawa kurmin idon shi, ya ce da jarakuna suke zuwa suke ɗibo mai. Wa naqta'u minhu al-qidara al-fidar. Ya ce sai mu yanko wani ɓangare na kifin wanda za a gasa. Girman abin da za mu yanka na tsoka ka thauri, ya kai girman sa, auka kadar thaur, ko ya kai girman sa, tsabon tsoka ne a mulmule. Whale fa in ya girma yakan kai tsawon waya ba, yakan kai tsawon filin ƙwallo. Shi ne ya haɗe Annabi Yunus ai. Kawai ya buɗe baki ne ko hamma zai kawai sai wuce, bai ma san da shi ba. Dan ɗan ƙaramin whale wanda bai kai ya komo ba ya fi girman masallacin nan da tsawon shi da komi. Kun gane? Jiyan da kwarmin idon shi, za ku ji adadin waɗanda suke shiga kwarmin idon. Wala kada akhadha minna Abu Ubaida, har sai da Abu Ubaida ya ɗibi 13 rajulan, mutum 13 a cikinmu, faƙadahum fi waqbi ainihi, muka zauna cikin kwarmin idon. Mutum 13. Ko da muka ware mutum 13 a cikinmu nan, idan ƙaramin ido ne? Kaga kwarmin ido ɗaya mutum 13, kwarmin ido na biyu nawa? 13. Wa akhadha dil'an min adla'ihi, haka ya ɗaga haƙarƙari ɗaya daga cikin haƙarƙarin wannan kifi, fa qamaha, aka tsaye da kifi ba yana da wani abu a ƙirjin shi ba, shine haƙarƙarin shi, sai aka tsaye da shi kamar ƙofan gari. Sun marahala a'azama ba'irin, Abu Ubaida ya hau raƙumin da ya fi kowanne tsawo da girma ma'ana, famarra min tahtiha, ya wuce ta ƙarƙashin wannan haƙarƙarin kifin. Mun gano wannan? Kaya kenan aƙalla kana ganin mutum zai hau raƙumi ya wuce ƙarƙashin goal post na filin ƙwallo? Ai ba zai yiwu ba. Eh, ba zai yiwu ba. Dan ina ganin in ka hau raƙumi a nan sai ka kusan taɓo saman nan. Eh, za ka taɓo. Haka ya hau ya wuce. Babban alheri ne Allah ya kawo. In mun fahimci wannan hadisi, mu ma mai haƙuri da yunwan da muke ciki, babban alheri yana nan tafi. Su ma haƙuri suka yi, gashi Allah ya canza musu. Kun gano wannan da kyau ku? To shine sai yake cewa wata zawwadna min lahamihi wa shaniqa. Haka muka ɗibi kakidi, muka ɗibi nama. Su 300 ba suka guziri suka bar sauran wajen. Falamma kadimnal madinata, yayin da muka dawo daga Madina, ataina Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa zakarna zalika lahu. Sai muka zo jan annabi muka gaya mai halin da muka shiga. Faƙala, annabi ya ce huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum. Arziki ne Allah ya fitar muku. A musamman Allah ya kawo shi don ku more, don ya ga aikinku, ya ga haƙurinku, ya ga abin da kuka yi don shi. Mu ma abin da ya kamata kenan, falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Fa hal ma'akum min lahamihi? Annabi ya ce kun zo da tsaraban wani ɓangare na naman shi she'un fatut'imuna, mu ma ku ba mu maɗan taɓa.
Suka ce an zo da shi aka ba manzan Allah, shi ma ya taɓa. Kun gano wannan da kyau ku? Wannan halin a yi haƙuri, arziki na nan tafi fala-fala. Malice fi hadha hadis ma kana alaihi sahaba radiyallahu anhum min az-zuhud fi dunya. Cikin wannan hadisi akwai bayani dangane da taka tsantsan a duniyan nan, wa taqallulu minha, da kuma mutum ɗan abin da ya samu ɗan kaɗan ya wadatar da shi ya haƙura, wasabari alal ju, in kuma yunwa ya kama ka ka yi haƙuri, wa khashunatul aishi, da ƙuncin rayuwa. Wa fihi karamatul lahu haisu kafal wahidin minhum naharihi tamaratan wahida. Kuma akwai karama na sahabbai da Abu Ubaida kanshi da ke nuna cewa dabino ɗaya ke isan soja yinin shi. Wa iyaka an ya hamiluka diqul aish, ka shedinka kada kuncin rayuwa ya ja ka, wasu hal, da hali mummuna da ka tsinci kanka a ciki, wa ta'akhkhurul faraj, da an daɗe baka ga yanayi ya kwaranye ba, hinan min zaman, an ɗibi lokaci mai yawa, an tatlubar rizqa bi ma'asiyatillahi ta'ala, ka koma kana neman wai ka samu arziki ko da me ko dan me. Kar ka sake kai wannan, ka bi tsari, ka bi ka'ida a hankali har ni'iman Allah ya zo maka. Ka yi haƙuri, ka dangana, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ka yi kyakkyawan fata, ya zama zuciyanka ƙuduri ne nagartacce a ciki, za ga alherin da baka sa tsammani ba. An Jabir bin Abdullahi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayyuhan nas. Annabi ya ce, ya ku mutane, ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Ce kai bayan Allah, ku ji tsoron Allah, in za ku nemi arziki ku ba hanya kyakkyawa. Fa inna nafsan lan tamuta, ku sani babu ɗan adam da zai rasu hatta tastawfiya rizqaha, sai wannan rai ta gama cinye arzikinta kaf. Wa in abta anha, ko arzikin yayi jinkirin zuwa zai dai zo, sai ta cinye duk abin da aka rubuta mata. Allah, idan Allah ya ce za ka hau jirgin sama, ko ka kwantar da hankalinka, yanzu ka ga baka da na keke, wallahi sai ka hau, lokaci ne bai yi ba. In Allah madaukin sarki ya ce za ka zama gwamnan jihar ko, wallahi sai ka zama. Ko da yanzu kana ganin ai ka manyan da ko ba ruwan Allah da wannan. Ana fahimtar wannan? Rigunan da Allah ya ce za ka sa su, wallahi sai ka sa. Abincin da Allah ya nufa, gidaje, komai sai ka mallaka. Wa fa'ajmilu fi talab, duk abin da za ku nema, ku nema halal kuma ku ba a hankali. Mun gane? Fattaqullaha, annabi ya ce ku faji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, in za ku nemi arziki ku bi ta hanya kyakkyawa. Khuzu ma halla, abin da yake halal ku ɗiba, wada ma haruma, duk abin da yake na haram ne ku bar shi. Ibnu Majah ya fitar da hadisin a lamba na 2144. Albani ya inganta hadisin a cikin Sahih na Ibnu Majah. Mala ya ce fa an Yohannas maula Zubair bin al-Awwam akhbarahu annahu kana jalisan inda Abdullahi bin Umar. Yohannas ne ya ce yana zaune tare da Abdullahi dan Umar fil fitina, a lokacin da fitinan nan ta taso na balbalin bala'i. Mun gane? Maulatun lahu fi fitnatin fatadhu maulatun lahu. Abdullahi dan Umar yana zaune sai wata baiwan shi ta zo mai, tusallimu alaihi, tana zuwa ta mai sallama. Faƙalar, ta ce, inni arattul khuruja ya aba Abdurrahman. Ta ce, baban Abdurrahman, ni na shirin barin gari. Domin ƙa'ida in ka yanta bawa, to duk abin da zai sai da shawaranka ko umarninka, to shine ya yanta ta. To wahalan gari da bala'in da ake ciki na fitina a wancan zamani ya yi yawa a garin, ta niyyar barin garin don ta samu sauƙi. Ta ce, ishtadda alaina zaman, zamani ya mana tsanani na me? Talauci, kunci, rashi, bala'i iri-iri. Faƙala laha Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi ɗan Umar ya ce, uqudi, ki zauna, loka'u ya sa karya ce. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya qul, sau na ji annabi yana cewa, la yasbiru ala awaiha, Babu mai yin haƙuri a bisa tsananin Madina wa shiddatiha, da bala'i mai kuncin da al'umma suke shiga, ahadun illa kuntu lahu shafi'an aw shahidan yawmal qiyama. Zan cece shi ko zan zame mai shaida a ranar kiyama. To irin wannan hali har Madina da take da alherai da yawa, annabi yana kwance da sahabban shi a garin, amma mutanen garin suna shiga irin wannan hali na rashi. Don me mu ba za mu yi haƙuri ba? Warawa Abu Hurairata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, annabi ce: la yasbiru ala awa'il Madina wa shiddatiha ahadun min ummati. Babu wanda zai haƙura game da kunci da wahala na talauci da bala'i da rashi da ke faruwa a garin Madina, illa kuntu lahu shafi'an yawmal qiyama, face na zame mai ceto ranar kiyama, aw shahidan, ko in zama mai shaida. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi a juz'i na 7, shafi na 123. Qala al-Baji rahimahullah, al-Imam al-Baji, Allah madaukin sarki ya ji kanshi, ya ce: wal awa'u huwal ju, yunwa shine awa, wa ta'azzaru takassub, kuma hanyar neman kuɗin ma ya zama da wahala. Ka fito ga ƙarfi ba aikin ƙwadugo, ga kuɗin ba abin da za ka sara ka siyar, in ma ka sake ka zuba kuɗinka a wata harkan ta silale, wahala iri-iri. To duk wanda ya haƙuri a haka a Madina wa shidda, ya ce yau tamalu an yuri da biha al'awa, ya ce zai iya yiwa shi ma awa ɗin ne. Wa ya tamilu an yuri da biha kullu ma yashtaddu bihi sukanuha, shi duk tsananin da mazauna Madina suke shiga ciki, wa ta'azzumu mudarratihi, da kuma girman kunci da wahala da al'umma suke shiga. In kai haƙuri ka ji alherin da zaka samu. To jama'a, in ya iya yiwuwa a Madina, duk da tsarkin Madinan da tsarkin mazaunanta, harami ce fa, birnin annabi fa, suka iya samun kansu a wannan yanayin, min babu aula mu mu samu kanmu a yanayin da ya fi wannan. An gano wannan? Mun samu kanmu a ciki, haƙurin da aka ba su shi dai shi za mu ba ku. An gano wannan? Daga ƙarshen wannan bayani na yau, kafin mu zo mu ƙarasa guda ɗaya da ya saura, shi kuma wani fannin za mu kalla. Ina kira gare ku, mu musulmi ne jama'a. Waɗannan ayoyi da hadisai malamai sun san sa, ai ba ni kaɗai na san sa ba. Ku ɗibo su ku yi ma musulmi bayani su haƙura da halin da ake ciki. Kakku damu mai gidanka wai yana wancan jam'iyya, in kai wannan jam'iyya zai ji haushi. Ba kai zai ji haushi ba, annabi zai ji haushi. Shi aka saukan ma Ƙur'anin kuma shi ya faɗi wannan hadisan. An gane wannan? Kuma idan ka ɓoye gaskiya saboda abin da wane yake ma ko zai baka, ya nuna kai mashiriki ne, ba da gaske kake yi ba. An gane wannan da kyau ko? Shi ma so ake ka karanta mai wannan hadisin ya ji su. Shi sa duk wanda ya haƙuri, ba haushe ce mahaƙurci mawadaci. Shi sa kowa a gaya mai gaskiya. Mu namu gudunmuwan kenan wajen mai haɓaka ƙasanmu, kuma mu ba wanda ya samu, kawai mun ga dama ne. An fahimci wannan da kyau ku? Yanzu wannan bayanan nan haka muka zauna muke da mata tiryan tiryan, daki daki, domin su tsaya su fahimci inda aka samu gaba a rayuwa. Idan mai gida bai samu abin da zai kawo a gida ba, ki yi haƙuri da abin da ya samu. Wannan yanayin zai wuce kawai. Za ga mutumin da duk sati 2 sai ma matan shi ɗinki, yau an waye gari na albasa ya gagara, to sai a yi haƙuri a tuna da. Kun gano wannan da kyau ku? Sai ka tuno, sai ka gode, wallahi zai wuce. Ni abin da nake hange, kun ga wancan shirgegen kifin can da sa Abu Ubaida suka ci, ni ina ganin shi ne ke gabanmu kaɗan. Kawai dai gajen haƙuri ne, da mun ƙara haƙuri mun ƙara sauri, mun kusa inda yake. Mun gano wannan da kyau ku? Mun kusa. Amma mu muna roƙon kwarewan wannan damuwan daga wajen waye? Daga wajen Allah. Shi sa duk gwamnatocinmu mu ba su uzuri, mu yi masu addu'o'i. An gane wannan da kyau ku? Mu kuma 'yan Najeriya sai mu ƙara gode ma Allah, mun zama yadda ka san kyakkyawar budurwa mai masoya da yawa. Yanzu mu a 19 sai mun darza Kun gano wannan da kyau ko? Sai mun yi yanganmu yadda muke so. Ga manema sun fito, ga APC, ga PDP, ga wane, ga wane. Haka ake yi, tunda an gane cewa yanzu mu muna da tasiri. Da ne ake ɗaukan 'yan Najeriya a matsayin karuwai. Ita karuwa wanda ya zo mata shine nata, ba ruwanta da yanga, ta ma isa ne, tana da 'yanci ne. Haka aka ɗauke mu. Amma yanzu an mana 'yanci, mun zama 'ya'ya, mun zama masu mutunci, sai dai a zo biɗan neman mu. Haka ne, sai da yanga, sai da zaɓi. Yanzu duk wanda muka kalla, muka haska, muka yana da ɗabi'a irin na baba, sai mu ce zo. Duk wanda bai da ɗabi'a irin na baba, sai mu ce me? Yalla tabi. Ba za a zaɓe ba. Isa kowa gyara halin shi, kowa zama mutumin kirki da tausayin baya, ya zama mai gaskiya ƙarara. Kuma yanzu duk waɗanda suke kan karaga za su yi aiki mai nagarta, ayyuka masu yawa don su birge talakawa. Haka ne? Ina gaya mau gaskiya. Shi sa duk wanda yake da wata 'yar sana'a, to ya je ya dawo da ita kawai, za a buƙace ta. Duk wanda yake da ƙarfi bai da sana'a, ya zo ya shiga aikin hanya, aikin makarantu da sauransu. Har ku student, ba ka da aji, an zo ana hanya, ana aiki, ka zo ka shiga kai aikin ka kawai ka samu kuɗinka. Ba ruwanka wai 'yan matan ajin ku za su ganka, ina ruwanka da su? Wata in ka ganta a gona ta ansa kwadugo, tana yammaci, tana hudan gonar rogo ko na doya, ba za ka gane ta ba. Ta yi busu-busu, sai ta gama ta wanke, za a je ta jawo jan baki, yau tana maka yangan banza, yangan wofi. Haka ke faruwa ko ba haka yake faruwa ba? Ka je garin zagani, mu ina ne ba mu je ba? Ina ne mu ba mu je ba? Tun daga kudu har yamma, har arewa, har tsakiya, ba inda ba mu je ba. Yasa ba garin da ban je na ga yadda ake rayuwa ba. Na san kowa. Ka ce wai ka budurwanka da ganga, sai me? Ko wanda aka aura ne a garin nan ba ta aikin komi sai jin daɗi da hutu. Ta kira ka, "Mai gida, kana ina?" Ka ce, "Wallahi muna nan mun ansa aikin ɗiban kankar, muna aikin hanya. Kin san abin sai da neman halaliya." Shine fa ajmilu fi talab. In za ka nemi arziki, ka yi na halal. Kuma Annabi ya ce sadaka bai halatta ga mai ƙarfin nema ba. Wani da ya zo gaban Annabi, sahabi ne, ya fika gatari aka bashi, aka je faskari. Kai ka ce wai kai ka fi ƙarfin kaza, da wani dalili? An zo ana aikin gini, ka je ka shiga aikin lebaranci, alheri ne. A gama a baka 2,000, 3,000, ya fi kai da ka je ka zauna a dandali kana gulma, kana zagin masu wucewa. An gano wannan da kyau? Wa ya ji labarai jiya? Wa ya kan da jarida jiya? Duk babu. Eto sai ke masu naka jaridan ta ƙarya yanzu. Duk sai Allah ya tsine muku albarka a wajen. Kowa ya fite je nema arzikin da zai je ya nema. An gano wannan da kyau ku? Kuma ku mata, duk wacce take da wata sana'a a gida, ta fara tunanin yadda ta inganta ta, don alheri na tafi. Ina gaya muku, alheri na tafi. Kada alheri ya zo baki gyara sana'anki ba, ki samu alherin ki ci ki cinye, ki koma ki shiga cikin halin kunci, ki ce kin manta. Mun gaya maki, in ya zo ki inganta sana'anki. Ƙila ba baki gwamnatocin da za su zo nan gaba ba haka suke ba. To kinga kina da abin da kika riƙe a hannu, sai ki gungura har zuwa ƙarshe, ki ga abin da zai faru. Shi duk wanda yake da sana'a kunji, in ba ka da sana'a kuma ka fito kai kwadugo. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Nan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.